Mu ƙarya ƙarya ce, yarda mu nisance ta. Shirin namu na yau waiwaye adon tahiya ne dangane da abubuwan da kenan suna faruwa suna ƙarawa cikin wannan ƙasa tamu mai dubun albarka tun bayan lokacin da wasu ƙwarorin sojoji 16 suka ɗarmi anniyar tsunduma ta cikin mawuyacin halin da ta shiga sakamakon karan aikin da suka aiwatar a ranar 26 ga watan Yulin shekara ta 2023 da ta gabata, wanda a sanadiyar shi suka dakatar da komi, suka kalar da komi, suka yi garkuwa da zaɓaɓɓen shugaban ƙasa, shugaban jamhuriya Muhammad Bazoum da iyalin shi da kuma sauran ma'abuta demokaradiyya. A kwanakin baya kowa ya gani cikin talabijin da General Muhammad Tumba ya ziyarci gidan Duwan a babban birnin ƙasar mu Yamai. Aka kaɗa ƙararrawar cewa kwarererere an dahe motuna wajen 602 da aka tanada don a kai ma 'yan ta'adda. Muka hito muka aza wasu jerin tambayoyin cewa abin al'ajabi, abin mamaki, ƙaƙa za a yi a ce motunan da ake kira da suna wundi ko iskuta ko kuma wayo na kuɗi na wasu kuma suna kiransu roba-roba, za a cewa an tanade su domin a kai ma 'yan ta'adda. Tambayar da har kawo yanzu ba mu samu amsar ta ba sam. Sa'annan kuma muka ƙara aza tambayar cewa anya ƙuriga ta yi mai kai da saki a ƙara dai lalawa. Mutumin da ya sa kanshi cikin al'amari na ta'addanci, anya ya yi gigin ɗauko motunan da yawansu ya kai 602 ya taho da su gidan duwan, ko kuma ƙaƙa al'amarin yake? To yanzu da yake ita bunnu-bunnu ba ta bunnuwa, mun yi binciken kwakwaf mun ƙare, yanzu sai a biyo mu sannu a hankali a sha labari. An ce bisa hanyar Gaya da ake kira da Pekadis, wai aka kamo ita wannan mota da ke ɗauke da waɗannan motuna 602. To yanzu ga sakamakon da bincikenmu da ya bayar. Cewar da aka yi an tanadi waɗanga motuna zuwa wajen terrorist maganar banza da wuhi ce. Dejan Duwan, ka sani, mun sani, an gabatar maka da takardu waɗanda suke nuna cewa waɗanda suka sayo waɗanga motuna bisa ƙa'ida suke, kuma kana riƙe da ranar da suka kafa wannan ma'aikata tasu, kana riƙe da ranar da aka ba su NIF da Registre de Commerce, kana da lambobinsu. Shin ina mai haraka da 'yan ta'adda, ina shi ina cika waɗanga ƙa'idoji? Abin ya ba mutane mamaki har da kai kan kanka, saboda wai magana daga sama ta zo muku aka ce ai a dahe waɗannan motuna wajen 'yan ta'adda za a kai su, alhali kuna da takardu ga hannunku. Da mu da ku da sauran jama'a, kowa ya yi ƙoƙari ya lura ya gane, mu duka mu zantuni mu bar mancewa ga Allah muka hito kuma ga Allah za mu komawa. Kuma babu wane ko kuma wance da za ya amsa tambayoyi gobe kiyama gaban Allah a madadinmu. Da ɗaiɗai da ɗaiɗai kowa daga cikinmu sai ya girbi sakamakon abin da ya aikata. Saboda haka ga wata tambaya da ke buƙatar amsa. Shin da General Muhammad Tumba da ya tahi aka gabatar mai da waɗanga motuna 602, da kai deje na Duwan gami da sauran jama'a, da kuma illahirin ku sojoji 16 da yau sama da shekara guda kuke ci gaba da yi ma 'yan ƙasa ɓadda idan 'yan kallo domin ku ji daɗin mallakarsu ba don komi ba sai don biyan buƙatar kanku. Wai wane ne ya raina hankalin 'yan Nijar? Yanzu dai ta tabbata ga hili cewa maganan moto 600 da aka ce an kama za a kai su wajen 'yan ta'adda maganar banza da wushi ce. Motunan ga an tabbata da cewa sun hito daga ƙasar Togo, kuma ana da masaniyar wurin da aka sayo su waɗanga motuna, kuma wurin da za a kai su Birnin Konni. Kuma binciken kwakwaf da muka gudanar ya tabbatar da cewa sun biyo gidan Duwan na Tungar Gyado. To kaka aka yi can ba su san da terrorist 'yan ta'adda za a kai ma motuna ba? Ku kuma kaka aka yi su waɗanda ke sana'a kai ma terrorist motuna za su ɗauki matakin yi ma motuna takardu har su biyo gidan Duwan tare da su? Kai dai jan gidan Duwan ka sani, mun sani.
Kuma ka san mun sani. Sa'annan ƙariya da ƙaro an kai su Soniloga. Daga baya aka zo aka yi wanga tiyatir. Saboda haka muka gaya maka, babban dogaran da shugaban ƙasa, duk halin tagayyara da wannan ƙasa tamu mai duban albarka ta shiga, alhaki bisa kanka. Kuma mun gaya maka tun ba yau ba, gaba ɗaya baki ɗayan mutanen da ke kewaye da kai, wallahi babu mai ƙamnarka, tunda babu ɗaya daga cikinsu mai gaya maka gaskiya. Kuma akwai ranar ƙin dillanci, ranar da rigar sarki ta ɓace. Ya kamata a ce ka lura ka gane halin wasu mutane cikin ƙasar mu ta Nijar. Kadiba duk irin kirki da son ƙasa da kamanta gaskiya da riƙon amana na shugaban ƙasa, shugaban jamhuriya Muhammad Bazoum, wanda kai da kanka ka fi kowa sanin cewa Bazoum mai gaskiya ne kuma yana son wannan ƙasa tamu mai duban albarka. Amma diba yadda suka yi ma shigo-shigo ba zurfi, sai da suka ingiza ka ka aiwatar da al'amarin 26 ga watan Yuli, kuma yanzu ga su sun jaye ma, sai ƙoƙarin suka yi su ƙara dilmiya ka sosai sosai, su sa ka yi sinyan wata ordonance wadda ba ta da ma'ana, su sa ka ɗauki wani mataki wanda sai daga baya a gane ƙarya ce. Yanzu wani daga cikinsu ya zo ce ma a tare, a tare, ga motuna can 600 za a kai wajen terrorist, kuka tai kuka ba da umarni a dahe su. Yanzu ta tabbata ga hili maganar banza da wofi ce. Waɗanga bayan Allah 'yan uwanmu ne, 'yan ƙasa, 'yan Nijar, masu dai waɗanga motuna mu ba mu san su. Amma ku yi ƙoƙari ku hidda musu haƙƙinsu. Duk abin da babu gaskiya a cikin shi, to ka tabbata da sai an samu kuskure a cikin shi. Yanzu kun zo kun ɓata ma waɗanga mutane suna. Magana daga gidan duwan ta fito, abin yana ne yana ta ba su mamaki. Kaka za a yi a ce waɗanga motuna da suka biyo hanya tiryan tiryan, suka biyo ka'ida, ga takardu ma cikin hannunsu, sai a ce musu magana daga sama wai ta zo an ce wai motuna wai wajen terrorist za a kai su. Kuma ba a kama masu motunan ba, ba a gwadi masu motunan ba, ba a kama mai motar ba, ba a kama transitar kin ba. Hankalin su kwance, lahiyar su lahe, saboda an san maganar banza da wohi ce. To yanzu ku yi ƙoƙari ku hiddo musu haƙƙin su sakamakon neman ɓata musu suna ko kuma ɓata musu sunan da kuka yi. Saboda haka jama'a, ƴan uwanmu ƴan ƙasa, ƴan Nijar, wallahi kaza ba dan ba ta son ɗanta ne take takin shi. Mu ƙararrawar da muke kaɗawa, saboda muna son a daidaita al'amuran da aka riga aka lalata cikin ƙasar mu ta Nijar ne muke kwaɗi, muna ƙarawa, muna kira da babban murya akan cewa zaluncin da aka yi baya da kyawu, kuma abin ba ya aikuwa da ido. Kenan wallahi summa tallahi a yi ƙoƙari a shawo da baya. In aka ce cikin zalunci za a tahiya a yi ta dilmiya ana ƙarawa, to ba mu san inda abin za ya tsaida mu ba. Ku diba dai ku gani 'yan kasuwa yadda aka walakanta su cikin ƙasar mu ta Nijar. Shi ko da kasuwanci ya taɓarɓare, to fa ina ganin cewa sai dai gyaran Ubangiji mahalicci. Kai yanzu wanda ya biyo gidan duwan da takardun shi da komi, an yi mai ƙazafi, an yi mai sheri, to ina ga wanda bai biyo ba? Ai wanga abu tamkar kuna da kurajen 'yan kasuwa ne. Daman dai kun karya na karyawa, kun kalla na kallewa, dan abin da ya mana saura kuma shi ma kuɗi da ɓarta ya shi. Don haka wallahi a yi ƙoƙari a lura a gane cewa da gaske ne babu sarki sai Allah, kuma tabbas annaba rahama tsira da amincin Allah su ƙara tabbata a gare shi, manzon Allah ne kuma bawan shi ne. Bai bar duniya ba sai da ya kwayyace mana zare da abawa, ya bambamce mana tsakanin fari da baƙi. Don haka ko mu so ko mu ƙiya, ƙarya ƙarya ce, ƙarya take kuma ƙarya za ta zama. Da wannan muka zo ƙarshen shi wannan shiri na wannan rana, sai lokaci na gaba idan mai girma da ɗaukaka ya yarda.